To ga takaitattun labaran tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Babban daraktan gudanarwa na Hukumar Rarraba Wutar Lantarki ta Najeriya TCN, Suleiman Abdulaziz, ya ce ƙasashen Togo da Benin suna samun wutar lantarki ta sa'o'i 24 daga Najeriya. Abdulaziz ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da gidan talabijin na Channels a ranar Lahadi. Da ake tambaye shi dalilin da ya sa 'yan Najeriya da dama ba sa samun wutar lantarki kamar haka, ya ce 'yan Najeriya suna samun wutar lantarki sosai amma ba a ko'ina ba. Ya ce waɗanda suke kan shan wuta a ƙarƙashin tsari na ba da na'a suna samun lantarki ta tsawon awa 20 zuwa 22 a kowace rana. To a nan kuma hukumar tsaro ta Najeriya ta musanta labarin da ake yaɗawa akan cewa an naɗa muƙaddashin shugaban sojin ƙasar nan. Hakan na zuwa ne bayan wasu kafafen watsa labarai sun rawaito cewa mai magana da yawun sojin ƙasar na Najeriya, Manjo Janar Inyama, ya ce sakamakon hutun da Janar Lagbaja ya tafi, Manjo Janar Abdulaziz Bagudu Ibrahim ne ke aiki a madadin Lagbaja. Sai dai a wata sanarwa da mai magana da yawun hedikwatar tsaro ta Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya fitar, ya ce a yi watsi da duk wasu rahotanni da ke nuni da cewa an bayar da shugabancin riƙon ƙwarya na soji. To a nan kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Jigawa SEMA ta kashe naira biliyan 2 da miliyan 467 da dubu 484 a cikin watanni 3 na shekarar 2024 wajen siyan hatsi da za a raba waɗanda annoba ta shafa. A tsakanin lokacin SEMA ta kashe biliyan 3 da miliyan 576 da dubu 483 domin gudanar da manyan ayyuka, wanda hakan ke nuna cewa hukumar ta samu ninkin wuce kima da kashi 325.1 cikin ɗari a ɓangaren kashe kuɗin da aka ware mata a kasafin kuɗin jihar Jigawa na shekarar 2024. Hakan yana nuna cewa hukumar SEMA ta kashe adadin kuɗin da ya ninka wadda gwamnati ta ware mata a cikin kasafin kuɗin jihar. To ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. An jima kaɗan muna tare da cikakkun su, amma kafin nan za ku iya kasancewa da mu a shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram, hamma da TikTok, ko kuma a shafinmu na YouTube Inda Ranka TV. Sunana Kabiru Basiru Fulatan nake cewa mu huta lafiya.